Jama'a assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. So kamar yadda ku sani, Berry Chat Network sun yi update kamar yadda suka alƙawari akan cewa yau 10 ga watan August za a tuttura ma kowa coins ɗin shi, musamman waɗanda suka yi KYC a karo na biyu. So yau ne, yau ɗin nan, kun ga yau 10 ga wata, to yau Monday, yau za a fara tuttura wa mutane. Don haka idan ka san cewa ka yi KYC na mene, na Berry, so kana cikin wanda za a tura maka coins ɗinka. Idan ka ga balance ɗinka ya koma zero, to kaka damu, za a maida ma shi cikin wallet ɗinka. Daga wannan ranar da ka gan shi ya bayyana a cikin wallet ɗinka, to ya zama naka. In ka ga dama ka zubar, in ka ga dama ka saida shi akan naira shida shida da ake saidawa yanzu, yan bumburutu kenan suna siya. In ka ga dama kuma ka jira lokacin da za a zo a yi launch ɗin wannan project ɗin, ka saida abinka da daraja. So kai aiki ya rage naka, su ba ruwansu. In kun duba za ku ga wasu project ɗin, idan aka zo aka irin wannan, ba sa ba da duka, sai dai a baka kashi a cikin kashi 100, a ce a baka kashi 10. Kamar yanzu in kun duba Interlink, ba sa ba mutum duka. A cikin abin da kai mining a yan farko yanzu suna ba da 10%. A cikin kashi 100 za a baka 10%, sauran kuma za su ringa buɗe maka hankula. Amma Berry ba su zo da irin wannan tsarin ba, su duka coins ɗinka da kai duka za a baka. So a KYC kashi na uku kuma da za a yi nan gaba kenan, ina ga kila nan da wata 2 ko Disamba ko kuma before December 2026 ɗin kenan ba. So idan a wannan lokacin kuma idan ka ƙara tarawa kuma, shi ma kai za a ƙara tura maka da abinka. Wa'inda kuma ba su samu sun yi KYC ba a yanzu, so za a ƙara buɗe nan da wata 2. To kana cikin wa'inda za a baku dama kowa da kowa ya yi KYC, sannan a tura mai coins shi, sannan a shiga kasuwa, za a yi launching ɗin wannan project ɗin na Berry. Dan haka kowa ya sani, kamar yadda suka yi mana alƙawarin cewa farashi na Interlink, na Berry, sorry, yau Interlink, na Berry zai iya kasancewa a kan duk guda ɗaya ₦500 duk guda ɗaya, ko kuma 700, ko kuma 1,300 huɗu, dala ɗaya kenan, rabin dala, dala ɗaya, ko kuma wannan. So wannan dai shine a cikin wannan kowanne zai iya faruwa. So shawarar nake son bara anan shine, idan Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sa aka yi launching din wannan project din, kar ka tsaya jira, sai da kayanka ka cire dalolinka ka je kai kasuwanci na zahiri. Kun ji ba? Ka sai da kayanka, kaka cewa za ka tsaya wa jira ai sai ya kai farashi kaza. Kana ganin an ba da dama an yi launching, to yi sauri ka shiga cikin exchange, zan nuna maka yadda za ka saida, ka ci ka saidar da shi. Idan kuma yanzu kama kana buƙatar kuɗi, kaga zaka saida ma wani, wani yana buƙata zai siya a daraja ƙarami, to wannan matsala ka ne, zaka iya saida. In ka ga dama ka zubar da shi, in ka dama ka saida. Aka ce wai dukiya tana jin maganar mai shi ne. So wannan sako ne, idan ka ga kana so zaka saida kayanka, to ni ba zan hana ka ba. Sannan kuma na biyu, kamar yadda ku sani, Berry za su shigo Najeriya, za su yi meet up, domin tun wancan lokacin daman sun ce za su yi, da ƙarshe kuma kawai aka yi ne suka ce sun fasa. Amma yanzu kuma sun taso da magana yau kenan, yau 10 ga watan August za su zo Najeriya. Amma a yanzu ma a yanda suke bayanin cewa sun rufe rijista domin mutane sun yawa, kuma sun samu sun zaɓi waje mai mafi girma da za a zo a yi wannan program a Najeriya. Su masu project ɗin Berry kenan. Kun gane? Yawwa, don haka idan ka san cewa kana kai ɗan Najeriya ne, kana ɗaya daga cikin users, so zai maka sai ka zama cikin shiri. Kuma sun ce a cikin wannan shekara za su yi. A cikin wannan shekara. Kan kuma da ba 'yan South Korea da yawa sun sai ticket, sun je sun yi rijista da yawa ba. Da yawa, akalla sun ce kusan mutum nawa ne, na manta na karanta, amma kai ma za ka zan sa a ƙasa karanta. So dama ce an kawo ta kyauta, ana raba kuɗi, kamar yadda na gaya muku cewa ga wani abu ya zo ana raba kuɗi kyauta, wanda yake buƙatar kuɗi to ya zo. So wanda suka shiga, ku ɗaga ku ce alhamdulillah. Kuma daɗi na da wannan project ɗin, ba su taɓa ba sa ƙarya, duk abin da suka ce suna ƙoƙarin su cika wannan alƙawarin. Ba taɓa zuwa sun zo sun mana ƙarya don mu yarda da su ba ko makamancin haka. Kun gane? Kuma sannan in kun duba za ku ga akwai wasu project da za ka suna zuwa suna mutane ƙarya, ana yin mining ɗin project, kuma mining ɗin ma za ka ba a samun shi da yawa, amma za ka ji mutum yana za ka yana cewa ai gashi yanzu ana bin burutu ɗin shi. Sai ka a bayan fage sai kai wata ɗaya kana yin mining baka samu guda 100 ba, amma kawai sai exactly kawai za ga lokaci guda kawai an fito da miliyan 2, miliyan 3 ana sayar. Ina aka same su? So ina amfani da wannan daman ku kiyaye kan wani zai kawo mana abu tarkacen coins ka je ka siya. Idan ma zaka sai coins ne yanzu kana da kuɗi, ba abin da zaka yi da su kuɗin, ba kuɗin aro ba, je ka sai Pi da Sidra. Yanzu ku duba tun shekara nawa muke mining na Sidra, kullum guda biyu ake ba da. Ka taɓa ganin wani ya fito da coins guda miliyan 2 ko miliyan 1 na Sidra? Ka taɓa gani? Ai tun a nan ka yi kanka hukunci. Bibbiyu ake ba da, balantana wancan da muke yi, ba zan kama suna ba, wancan da muke yi duka guda nawa ne? Ƙarya kake yi a kwana 10 ka samu guda 10 ko guda 5 ma, ba ma a samun shi. Amma kuma ya gashi ana bin burutu guda miliyan 2, miliyan 3, miliyan 4, har trillion. So irin wannan abubuwan ya kamata ku kiyaye. Kaka je ka sa kuɗin ka irin wannan sharman bola din. Yau in ma kana so ka sai coins ne kai holding din shi, sai ka sai Pi. Ga Pi, ga Sidra, ga Kona, duk ga su nan. Amma kuɗin ka ne kaga za ka yi kai abin da za ka yi. To mu iya namu shawara.
Iya namu shawara. Wanda yake so kuma ya buɗe Berry Chat, so ga dama nan, har yanzu kana da lokaci. Yawwa, so nan da wata 4 za a yi launch din project ɗin. Don haka in kana da lokaci za ka iya buɗewa, ka tafi cikin Play Store ka rubuta wannan sunan da Berry. Gashi nan kana gani, in ka rubuta Berry Chat zai nuna ma wannan rubuce-rubucen. Ka danna OK. Bayan ka danna OK, za su ce maka ka danna allow. Bayan ka danna allow, za su ce maka ka sa email ɗinka. Bayan ka sa email ɗinka, sannan su ce ka danna agree. Bayan ka danna agree, sannan su ce ka sa username ɗinka, kai ka sa sunanka, full name ɗinka. Bayan ka sa full name ɗinka, sannan ka zo ka sa username, ma'ana sunan banza. Sannan sai kuma ka zo ka sa, a can sama zai nuna maka cewa ka danna all agree, a ƙasa ka danna agree, sai kuma ya ce ka sa sunan wanda ya gayyace ka. To za ka iya sa sunana Cizo 12. In kuma akwai wanda ya gayyace ka, za ka iya sa sunan shi. Dama ku tabbatar da kun share na wannan bidiyon, don haka kowa sai ya shirya. Kuma kakka ga cewa an fara tuttura mutane migration ɗin suka fara tunanin cewa ai kai ma a yau za a tura ma. A'a, step by step. Wani ila ni yau za a tura mu, kai gobe, wancan jibi, wannan gata. Za su ɗauki kamar kwana 7 suna tuttura mutane. So ya ba hankula dama sai an.